Al'ummar jihar Kano sun duƙufa, ba sa komai sai addu'a ta Allah ya ba Abba iko ya tsaya da kafarsa. To mun fara ganin hasken wannan addu'a da suke yi, domin ko babu komai a jiya mun hango Garzali Obasanjo a bayan Abba da hular "Abba tsaya da kafarka", yana ɗaga hannu yana 4 plus 4, Abba tsaya da kafarka. To ka ko iya haka mun tabbatar cewa Abba ya fara tsayawa da kafarsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Honorable Abba Abdulsalam Mai Katala, SLA na Deputy Senate President.
Me ke tafa da kai wannan waje?
Na zo wannan wuri ne domin na yi godiya, na yi jinjina ga mai girma Deputy Senate President, Sanata Barau Jibrin Maliya, bisa gwangwaje 'yan ƙungiyar Barau Academy, wato 'yan bal ɗin Barau Academy, da babura sababbi karkarkar da ya yi alkawari zai ba su, ya kuma cika alkawari ya ba su wannan babura. Wannan abin a yaba masa ne, abin a yi masa jinjina ne, abin a masa godiya ne, domin mutumin da ya san muhimmancin abu shi yake ba da gudunmawa 100% ga shi wannan abu. Harkar ƙwallon ƙafa a wannan lokaci harka ce wadda take taimakon matasa ba kaɗan ba a wannan lokaci da muke ciki. Kuma duk mutumin da ya fito ya ba da gudunmawa a harkar ƙwallon ƙafa a wannan zamani, ya yi ne domin ya taimaka wa matasa domin su dogara da kansu kuma su taimaki kawunansu a wannan zamani da muke ciki. Sannan ina son yi amfani da wannan dama in yi godiya ga wanda suke tiritiri da ita wannan harka ta ƙwallon ƙafa ta Barau Academy, misali irin su Ibrahim Canji, domin gudunmawar da Ibrahim Canji yake bayarwa a wannan ƙwallon ƙafa ta Barau Academy ba kaɗan ba ce. Sannan ina so in yi godiya ga Alhaji Abdul AP shi ma, domin irin gudunmawar da yake bayarwa a wannan harka, da Injiniya Bala da Injiniya Kamal. Sannan baya ga nan ina son ƙara yin godiya ga al'ummar jihar Kano bisa addu'o'in da suke yi wa mai girma gwamnanmu Abba Kabiru Yusuf na ya tsaya da ƙafarsa, domin mun ga kwalliya ta fara biya kuɗin sabulu. Mun ga alamun cewa fa ya fara tsayawa da ƙafarsa, domin kwanan nan aka yi birthday fa na Madugu. Mun ga, mun duba, mun hanga, mun duba fa ba fuskokin wasu mutane da yawa wanda muke tunanin za mu ga fuskokinsu a wannan wajen na birthday ɗin nan, amma ba mu ga fuskokinsu ba. Ko me dalili ba mu sani ba, amma dai baya rasa nasaba da wannan kalmar ta "Abba tsaya da kafarka".
Kenan kuna so zargin da suke yi na cewa ku ne kuke ƙoƙarin ku kawo saɓani da rudani a ciki kenan kuma ta fara tabbata tunda kun fara zuwa kuna
Ai ba magana ai ba magana Ai ba magana ce ta mu ba, mu yan jihar Kano ne. Magana ce ta mu yi addu'a Abba ya tsaya da kafarsa, domin watakila in Abba ya tsaya da kafarsa sai mu gane cewa Abban zai iya riƙe jihar Kano ma ko ba zai iya ba. Amma yanzu an daƙile can, an daƙile can, an daƙile can.
Yanzu wa yake riƙe da jihar Kano?
Shi yake riƙe jihar Kano.
To kuma me yasa kuke tunanin wani abu?
Amma ba kafarsa yake tsaye ba. A ba kafarsa yake tsaye ba.
Da kafa wa yake tsaye?
Ba da kafarsa yake tsaye ba. Kai ka sani, ni na sani, abubuwa da yawa da kansa yake fitowa ya ce bai ma san an yi ba. Mutumin da ke zaune da kafarsa, ta ya za a ce bai san an yi abubuwan da yake ake yi ba a cikin gwamnatinsa?
Magana faske na cewa fa al'ummar jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suka gani suka ce suna so kuma suka zaɓa, kuma shine gwamnan yake musu aikace aikace.
Mun yadda shi aka zaɓa. Kowa ya yarda cewa an zaɓi Abba Kabir Yusuf, kowa ya ba wanda zai musu akan haka, domin shine gwamna a yanzu. Eh, mun yadda cewa shi aka zaɓa domin shine gwamna a yanzu. Amma dai ka gane cewa abubuwa da yawa a matsayinsa na gwamna yana fitowa ya ce shi bai ma san an yi ba. Ya kamata a ce a matsayin gwamna ya ce shi bai ma san an yi abubuwa ba in dai da kafarsa yake tsaye. Amma tunda Allah ya sa al'ummar jihar Kano sun duƙufa, ba sa komai sai addu'a ta Allah ya ba Abba iko ya tsaya da kafarsa, to mun fara ganin hasken wannan addu'a da suke yi, domin ko babu komai a jiya mun hango Garzali Obasanjo a bayan Abba da hular "Abba tsaya da kafarka", yana ɗaga hannu yana 4 plus 4, Abba tsaya da kafarka. To ka ko iya haka mun tabbatar cewa Abba ya fara tsayawa da kafarsa.
Batun da ake na cewa jagoran ku in yi alkawari baya yana gaza cikawa, kuma yanzu ka zo kana magana cewa Barau Jibrin.
Shi wa kenan? A to yanzu Alhaji kake wannan zancen na Barau Jibrin baya cika alkawari, shi sa mana tambaye ka shi wa kenan?
Yan cikin gidanku aka jiyo suna magana cewa an musu alƙawarurruka amma an gaza An gaza cikawa, har ma suna magana cewa suna kira da wannan tafiyar da ake na zuwa a yi wa wasu wanka, a zo a fara wanke 'yan cikin gida.
Ba ba cikin gidanmu bane. A ba yan cikin gidanmu bane. Ai Barau Jibrin radiyallahu ta'ala anhu. Ai ka saurare ni. Ai Barau Jibrin radiyallahu ta'ala anhum bai taɓa ɗauko alkawari ya kasa cika ba, domin kai ɗan jihar Kano ne, kai shaida ne ayyukan da Barau Jibrin Maliya yayi a jihar Kano da abubuwan da ya bayar a jihar Kano. Idan za mu kwana mu wuni ni da kai a nan gurin, Ba za mu iya lissafa irin ayyukan da ya a jihar Kano ba.
To amma
Ba kuma za mu iya lissafa irin kyaututtukan da ya a jihar Kano ba.
To amma suke cewa ake gano 'yan cikin gidansa ma suna yawa kafa.
Kwana-kwanan nan yayi kyauta. To ya za ka yi dama? Ai haka damar rayuwa take. Ba zai yiwu ka ce sai ka wadatar da kowa da kowa ba, amma daidai misali, daidai gwargwado, Barau Jibrin yana iya ƙoƙarin sa wajen ya ga ya taimaka wa al'ummar jihar Kano, kama daga abubuwan more rayuwa zuwa abubuwan gudanar da rayuwa, ga abubuwa nan kala kala. Ya gina asibiti a can, ya gina makaranta a can, ya gina university a can, ya gina filin ƙwallo a can, ya ba da babura a can, ya ba da motoci a can, ya ba da shinkafa a can, ya ba da taki a can. Haba malam.
Wai Wai to batun da suke na cewa kun shiga kun fita ƙoƙarin rabon da ake yi na jihar Kano na shinkafa, kun je kun karɓe, kuma har yanzu an ƙi jiyo
Me kake so kuma yayi? Ba daidai ake yi bane, ba daidai ake yi bane ba.
Wai to an kasa jiyo ɗuriyar.
Ba daidai ake yi ba. Nan jaridu suka buga cewa an kama wani mutum da shinkafa a gidansa ta al'umma niki niki, kuma aka kasa yi masa komai, aka kasa dakatar da shi, duk da an san ba haƙƙinsa bane, haƙƙin al'umma ne, wanda ya kamata a ce zuwa yanzu an ɗauki mataki a kansa, amma aka kasa ɗauka wannan matakin a kansa. Saboda haka dole ne shugaban ƙasa ya ga cewa wa ya cancanta, wa kuma yake iya ƙoƙarinsa wajen taimaka al'umma, to bari ya danka masa wannan kaya dan ya ga ya za a raba wannan kayan. Kuma alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
An ce har yanzu fa a faɗin jihar Kano ba inda aka rabon shinkafa.
An raba kaya. Ka kira 'yan jam'iyyar PDP, ka kira shugabannin jam'iyyar PDP da su aka raba kayan nan, ka kira shugabannin jam'iyyar NNPP na Kano ta Kudu da wasu daga cikin Kano ta Arewa da wasu daga cikin Kano Central wanda suka yarda cewa Allah ne yake bayarwa, sun zo sun karɓi shinkafan nan. An raba shinkafa, kowa shaida ne an ba da shinkafa. Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma ina son tabbatar maka cewa jihar Kano fa ta fara ɗaukan seti, domin ko iya yanzu muna gode mai girma shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu saboda jajircewarsa da ƙoƙarinsa da hangen nesa, ya ɗauko Right Honorable Abdullahi Yusuf Ata ya masa wannan mukami na minista, sabon minista da aka mai na state. Wannan abu da aka yi ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba, ba ƙaramin alfahari za mu yi ba a matsayin mu na 'yan jihar Kano, domin Abdullahi Yusuf Ata, kowa ya san lokacin da ya riƙe sifika a jihar Kano, mutum ne wanda ya kawo sauyi da ci gaba a jihar Kano ba kaɗan ba. Mutum ne wanda a lokacin da yake sifika ya yi abubuwa, ya kawo, ya tare abubuwa domin al'ummar jihar Kano su amfana, a samu ci gaba a jihar Kano. Da wannan muke godiya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban party chairman na ƙasa gabaki ɗaya, da mai girma Deputy Senate President Sanata Barau Jibrin Maliya. Bisa ƙoƙarin su ne aka samu wannan minista da aka bawa Ata. Sannan muna jajintawa Abdullahi Muhammad Gwarzo, domin ita dama shi haka lamarin Allah yake, yau gare ka ne, gobe ga waninka. Don haka muna jajinta masa wannan minista da ya riƙe, ya taimakon da ya yi da abubuwan da ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine, yadda kuke addu'a ta Abba ya tsaya da kafarsa, to ina roƙo a gare ku ku ci gaba da wannan addu'a a gare sa. Sannan yadda kuke addu'a ga mai girma Deputy Senate President Sanata Barau Jibrin Maliya na Allah ya ɗaga likafarsa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa na abubuwan da yake yi, ina roƙo a gare ku ku ci gaba da wannan addu'ar. Sannan ba zan daina miƙa saƙon roƙo ga mai girma gwamnan jihar Yobe ba akan wa'annan al'ummar dai wanda na yi magana a kansu kwanakin baya. Yau ma zan sake yin magana a kansu. Mai girma gwamna, ka taimaka wa wa'annan al'umma, wannan al'umma na garin Jimban da ke kusa da Dapchi. Mutanen nan talakawa ne, ba su da yadda za su yi. Kullum tunaninsu sai sun fita sun yi noma, sai sun fita sun yi kwadago, sannan suke iya ci da iyalansu da 'yan uwansu. Ruwa ya lalata musu hanya, babu hanya da za su fito daga cikin gari, babu hanya da za a kai musu kayan masarufi, babu hanya da za su je su yi kasuwancinsu. A wanda har wannan magana da nake, har yanzu wannan hanya tana nan a yadda take, iya illa ƙasa da aka zuba mata. Dan Allah, mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Mai Mala Buni, ka taimaka wa 'yan wannan yanki, dan Allah dan Annabi, a samu sauyi a wannan yanki.